إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin mai albarka na Masjid Da'wat wal Irshad domin ci gaba da karatun wannan littafin mai albarka na Bulugul Maram. Muna fatan abin da za mu faɗi na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Taken karatunmu na yau shine faɗin ɗaya daga cikin baituttuka da ake jingina ma Ali bin Abi Talib, yake cewa: inna lanafrahu bil ayyami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajali, fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahida, fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Yace ko da yaushe muna murna idan muna ƙara shekaru, muna murna idan muna ƙara shekaru, alhali duk wani ini da ya wuce yana ƙara kusantar da mu zuwa ga kabari ne. Yace kai ƙoƙarin yin aikin da zai sa ka tseratar da kanka a alkiyama, domin rabauta da kuma hasara ya ta'allaka da aikin da mutum yayi ne. Muna fatan Allah ya ba mu ikon yin aikin da zai tseratar da mu a ranar tashin alkiyama. Idan ba a manta ba, har yanzu a yau za mu shiga a cikin sabon kitab, shine Kitabul Hududi. Kitabul Hudud, littafi mai bayani akan haddi. Al-hudud mufrad kinsa shine al-haddu. Al-haddu yana da ma'anoni a lugatan. Daga cikin ma'anansa shine al-hima, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin hadisul qudsi: wa inna likulli malikin hima, ala wa inna himallahi maharimuhu. Kowanne sarki yana da iyaka, iyakan Allah shine abin da ya haramta. Wannan ita ce ma'ana wadda ta tahiya da babin da muke a ciki. Ina haddi shine iyakoki. Yana ɗaya daga cikin alhaddu lokatan shine alman'u. An gane da kyau ko? Haddu shay ay man'u shay, a hana abu ya faru. Amma a malaman shari'a suka ce alhaddu ko kuma alhududu hiya uqubatin wudi'at liman'i alwuqu'i fima shuri'a mithlahu min alhadd. Shi haddi wasu uquba ce, wata azaba ce, wani hukumce hukumce ne da aka dora dan karewa a cikin fadawa ga abubuwan da Allah ya haramta. Ma'ana da an ce dai haddi ana nufin wata uquba da ake ma wanda ya wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya haramta. Wannan kenan shine ake ce ma al-hudud. Ba kowanne laihi ba ne yake da haddi. Akwai laihukan da suna da haddi, akwai laihukan da ba su da haddi a nan duniya. Amma kowanne laihi yana da haddi a lahira. To amma a duniya ba kowanne laihi ba ne yake da haddi. Kuma malamai suke cewa yana ɗaya daga cikin hanyar da ake gane babban zunubi shine kasance an yi masa haddi tun a nan duniya. Kullu dhanbin wudi'a lahu al-hadd fa huwa kabira. Ka'ida ce suka ce duk zunubin da aka ɗora masa haddi to babban babban laifi ne. Kullu dhanbin wudi'a lahu al-hadd fa huwa kabira. Yana daga cikin hanyar da zaka iya ka gane manya manyan zunubai. Da kaji an ce wannan laihin in ka yi su za a maka haddi kaza, to ana mafi babban laihi ne. To malam sai fara da babi na farko, babu haddi zani, babi mai bayani akan haddin mazinaci. Azzani shine wanda yake yin zina. Malam ya ce an Abi Hurairata, an karbo daga Abu Huraira, wa Zaid ibn Khalid al-Juhani, da Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhuma, Allah ya dada su shi da ma'aikinsa. Anna rajulan min al-a'rabi, lallai wani mutum daga cikin mutanen ƙauye, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo wajen manzon Allah, faqala, sai ya ce: Ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, anshuduka billahi, ina haɗa ka da Allah, shine anshuduka billahi, ina haɗa ka da Allah, illa qadaita li bi kitabillahi, kai mini hukunci da littafin Allah. Za a yi masa tarjama ma'anawiyya, ina haɗa ka da Allah da kai mini hukunci da littafin Allah. Wa qala al-akhar, sai ɗayan ya ce, kenan su biyu ne suka zo, wa huwa afqahu minhu, shi kuma ɗayan yahi wancan hankali. Yace na'am, eh, faqdi bi bainana bi kitabillahi, eh ya manzo Allah, kai muna hukunci tsakaninmu da littafin Allah. Wa adalli, sannan kuma ina so kai mini izini in yi magana. Wannan shi ke nuna hankalin wannan mutumin, domin a gaban alkali in ka zo ba kawai da ka zo ba za ka fara rututu ka fara magana, a'a, sai an nemi ka fara, sai ka nemi izini sannan kai, ko kuma an nemi ka fara yin magana sannan kai. Wannan shine ladabi na zuwa a wajen alkali. Alkali, ina da magana, an bani izini, eh, to sai kai magana. Faqala, sai ya ce, qul, manzo Allah ya ce masa faɗi. Qala, ya ce, inna bani kana asifan ala hada, lallai ɗana ya kasance ɗan aiki akan wannan. Asif shine ajir, kenan ɗan aiki, ya kasance ɗan aiki ne a gidan wannan mutumin. Fazana bimra'atihi, sai yayi zina da matarsa. Wannan yake nuna haɗarin yake suna kawo samari su yi aiki a gidan da ke da mata a ciki. Wa inni ukhbirtu anna ala ibni ar-rajma, kuma ni an bani labarin cewa ɗana hukuncinsa shine jiwa, ma'ana za a jehe sa. Faftadaitu minhu bi mi'ati shatin wa walidatin, sai na wanshi ɗana da me yake da suna tunkiya guda 100 da kuma baiwa guda, na ba da su maimakon jehe shi da za a yi. Fasa'altu ahlal ilmi, sai na tambayi ma'abota ilimi, fa akhbaruni, sai suka bani labari, annama ala ibni jaldu mi'atin wa taqribu amin, suka bani labari akan cewa abin da ke akan ɗana shine a yi masa bulala 100 da ƙauracewa ta shekara guda. Taghrib shine ya bar garin da ya yi zina har sai bayan shekara guda sannan ya komo garin. Wa anna ala imra'ati hadha ar-rajma, matar wannan ita kuma abin da ke akan ta shine a jehe ta, tunda matar aure ce. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta take a hannunsa, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillahi, zan yi hukunci a tsakaninku da littafin Allah. Alwalidatu wal ghanamu, ita dai baiwa da wannan ƙananan dabbobin, raddun alayka, za a mayar maka da su. Wa alabnika jaldu mi'atin wa taghribu am, sannan akwai ga ɗanka bulala 100 da kuma ƙauracewa, ma'ana kaso ta shekara guda. Waghdu ya Unais, sai manzo Allah ya ce kai sabko ya kai Unais, ɗaya ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Unais. An gane da kyau ko? Wannan sunan kenan a samu na shi dictionary, Unais. Bayan Anas akwai Unais. Yace wagdu ya Unais, ana iya wannan lakabinsa ne, amma duk da haka ana iya sashi a cikin sunaye. Kai sabko ya kai Unais, ila imra'ati hadha, zuwa ga matar wannan. Fa in i'tarafat, idan ta tabbatar da ta yi zinan, farjumha, to ka jeheta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wa hadha al-lafzu li Muslim, wannan lafazin kuma na Muslim ne. Wannan hadisin ɗaya ne daga cikin wasu ne suka zo daga ƙauye suka kawo a yi musu hukunci. Ɗayan yana da ɗa, to ɗan yana aiki a gidan ɗayan, sai aka samu akasi, ɗan shi ya yi zina da matar mai gidan, ma'ana matar wanda yake ma aiki. Domin a cikin hadisin ma sai da aka siffanta akan cewa saurayi ne. Kaga ko idan aka ce saurayi, tabbas akwai tsananin sha'awa tare da shi, mai yiwuwa akwai irin shiga ta samari ko kuma kyawu da abin da ya kama da haka, wanda wannan yake nuna hatsarin A cikin gida a samu saurayi wanda yake tare da mata ko da yaushe, ana iya samun matsala. Sannan sai da wannan alfashar ta abku, wannan yaron ya yi zina da matarsa, to da yake ƙauye ne suke, ilimi bai wajaba ba. Da suka kai sai aka ce musu ai ɗan shi hukuncinsa shine a jehesa, ita ma matar a jeheta. To sai aka ce masa amma yana iya hunshi ɗansa daga jiwa, ya bayar da akuya guda 100 da kuma ya ‘yantar da ya bayar da baiwa guda. Sai haka nan. Yanzu bayan wannan sai ya ƙara tambaya wasu malamai a ƙauye, sai aka ce mishi a ai ba haka ba ne. Yanda hukuncin yake, ɗanka bulala 100 ke gare sa da kaso ta shekara guda. To shine yanzu sai ya ɗaga ƙara, an gane ko? Ashe wannan sai tun lokacin sahabbai ma ana ɗaga ƙara. An yi maka hukunci a wata kotu, bai yi maka ba sai ka koma a wajen kotu, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da hatta a yanzu alƙawanin wada'iyya suke aiki da shi. Akwai cour d'appel, akwai kurwane ne, akwai kurwane ne, in nan bata maka ba ka je can, in nan an kasa ka je can, kowace sama da sama. To da suka zo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu hukunci akan cewa ɗan bulala 100 ke gare sa da kaso na shekara, ita kuma matar za a jehe ta. A taƙaice kenan abin da wannan hadisi ke karantar da mu a babi na haddin zina shine wanda yake saurayi in yayi zina za a masa bulala 100 da ƙauracewa ta shekara guda. Me ake ce ma ƙauracewa shine ya a kore sa daga garin da yake sai ya koma wani gari, dan in yana a garin takan iya wannan sha'awar ta ƙara taso masa ko kuma a riƙa kallonsa da wannan abu, sai a ce ya bar garin sai shekara guda baya sai ya komo. Ita kuma mace ko namiji wanda ya taɓa aure shi kuma yana da me yake da suna jiwa har sai ya mutu. Wannan kuma ya zo a cikin Alkur'ani, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci da mazinaciya wanda ba su taɓa aure ba a jehi kowanne daga cikinsu a bulale shi bulala 100. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, an karɓo daga Ubada ɗan Samit, Allah ya yarda da shi. A samu na wannan sunan a dictionary, Ubada, Ubada suna ne daga cikin sunayen sahabbai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, khudhu anni, ku karɓa daga gare ni, ma'ana ku saurara, khudhu anni, ku karɓa daga gare ni, faqad ja'ala Allahu lahunna sabila, haƙiƙa Allah ya sanya musu mahuta. Albikru bil bikri jaldu mi'atin, bulala idan me da suna budurwa ko budurwa namiji ko budurwa mace suka yi zina, za a musu bulala guda 100, wa nafyu sanatin, da kora ta shekara guda. Wa thayyibu bis thayyibi, shi kuma wanda ya taba aure ko wanda ta taba aure, jaldu mi'atin, za a musu bulala guda 100, war rajmu, da kuma jiwa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin yana bayani ne akan wata farkon haddi ya fara sabka, an samu wasu da suka yi zina sai aka kawo ƙara wajen manzon Allah. To lokacin hukuncin zina bai sabka ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ana haka sai aka ma manzon Allah wahayi. Bayan an kare masa wahayi shi sai ce musu khudu anni, khudu anni, ku karɓa daga yin, ku karɓa daga yin, ga aya ta sabko, ga hukuncin su. Idan kuka lura a cikin wannan hadisin akwai wani ƙari wanda babu shi a can, ko? Aka ce wa thayyibu bi thayyibi jaldu mi'atin war rajm. An gane ko? Bulala 100 da kuma me? Da kuma jiwa. Abin da ya karu shine bulala 100. Alhali kuma a can jiwa kawai aka faɗi ko? Jayi. Eh, haka yake. To amma kuma idan aka zo wajen hukuncin jiwar kawai ake ba a bulala. Wannan kuma dalilin ka'ida da suke cewa a idza ijtama'at al-hudud wa fiha al-qatl fa yakfi al-jami'. Idan haddodi suka haɗu ya kasance a cikin haddin akwai kisa, to kisan kawai ya isan masauran. Ban san ko an gane ba. Bil misali tadhil maqal. Yanzu aka ce a cikin haddi akwai bulala 100 akwai kisa. Yanzu da bulala 100 da kisa wanne ne babba?
A kisa ne babba. An gane da kyau ko? Yanzu idan aka kashe shi to shikenan, bulala ɗari an yi su da ba a yi su ba duka me yake da suna ba su da wani tasiri tun daga uga kwata-kwata. Har yanzu akwai ka'ida suke cewa idan ijtama'at ibadatani, a wannan ka'idar ba ta shiga a ciki, tunda shi dole akwai sharadi ya zama to min jinsin wahidin, wanda ka'ida ba ta shiga a ciki, wanda ita ma mun sha kawo ta. Wani misali, mutum ne ya yi zina, an gane ko? Bayan ya yi zina kuma ya taɓa aure, sai ma wani ƙazahi akan cewa ya yi zina shi ma, ya gan shi yana zina. Aka zo aka tabbatar da ƙarya ne, ƙazahin da ya ma wancan ba gaskiya ba ne, amma shi ya tabbata ya yi zina. Yanzu hukunci nawa ke a kansa? Biyu, na ƙazahi da na mi? Da na zina. Na ƙazahi me hukuncin? Za mu gan shi a ga bulala 80, an gane ko? Na zinar da ya fi me hukuncin? A kisa, jiwa ko? To a wannan ka'idar yanzu ya za a yi? Sai an bulale sannan a kashe sa, ko kuma sai an kashe sannan a bulale sa? An gane ko? Yanzu ya za a yi? Sai an bulale sannan a kashe? A in kuka ce haka ba ku gane ka'ida ba kenan. Yanzu shikenan shi wancan an ma kare da shi, yanzu kisan kawai shikenan za a masa. An gane ko? Yanzu shikenan shi wancan ƙaramin ba a mazancansa dan ga babban. Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala alam. Bale ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya dada shi ya ce, ata rajulun minal muslimina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum daga cikin musulmai ya zo wajen manzon Allah, fanadahu, sai ya kira sa, faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni zanaitu, ni wa na yi zina. Fa a'rada anhu, sai manzon Allah ya kawar da kai daga gare sa. Fatanaha tilqa wajhihi, sai ya ƙara juyawa ya fuskanci fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni zanaitu, ni wa na yi zina. Fa a'rada anhu, sai ya kawar da kai daga gare sa. Hatta sanna zalika alaihi arba'a marrati, sanna ai karrara shine sanna, har sai da ya maimaita wannan sau huɗu. Falamma shahida ala nafsihi arba'a shahadatin, lokacin da yayi makansa shaida shaida guda huɗu, da ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kira sa. Faqala, sai ce, abika jununun, shin kana da hauka ne? Qala la, ya ce a'a, lahiya ta lau. Qala, ya ce, fa hal ahsanta, to har kai kana da aure? Qala na'am, ya ce eh. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idhabu bihi, kuje da shi, farjumuhu, kuje hisa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Mu karanta wannan hadisin sai mu ƙara bayani. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Ibnu Abbas Allah ya dada su shi da ma'aikinsa ya ce, lamma ata Ma'iz ibn Malik, lokacin da Ma'iz dan Malik ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah, qala lahu, ya ce masa, ku samu wannan suna a dictionary, Ma'iz, ko da yake wannan sunan da wuya mutane su sashi, an gane ko? Ma'iz, ku samu na shi, domin sahabi ne. La'allaka qabbalta. Kun san dan me yasa nace da wuya mutane su sashi? Domin a larabci me ma'iz? Ha? Me ma'iz a larabci? Akuya. An gane ko? To amma sai dai dama na sha ba da wannan ka'ida nake shi suna a ko da yaushe abu biyu ake kallo. Na farko ana dibin me ma'anan sunan. Na biyu waye mai asalin sunan. An gane ko? To ko ɗaya daga ciki aka samu ba a samu gudan ba ya wadatar. Akwai sunayen da ana samun biyu suna da ma'ana kuma sannan asalin mai sunan mutum babban mutum ne. An gane da kyau ko? Kamar misalin Abdallah, bawan Allah. Ga asalin mai sunan kuma ma'aifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To misali Fatima, me ma'anan Fatima? Da larabci ma baya da wata ma'ana mai kyau. An gane da kyau ko? Fatima kaman daga me yake da suna, kaman daga yaye ne ko kuma wani daka daka hakan ga. An gane da kyau ko? Baya da ma'ana. Amma mai asalin sunan Ta gari ce, babba ce ko ba babba ce? Babba ce ko ba ta wasa ba ma, amma kuma ana sawa. To kun ga haka ne. To shi kuma Ma'iz sunan yana da ma'ana? Baya da ma ma'ana ko yana da ma'anan, ma'anar ba ta da daɗi. To amma mai sunan menene? Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a sa sunan Abu Huraira, baban Musa. Yanzu inda Hausa ne za a kira ka baban Musa, kana yarda? Ba ka yarda. Amma sai ka samu ɗanka Abu Huraira, ba dan sunan ba, dan me? Dan wa? Dan mai asalin sunan. Wannan shine kenan. Kenan lokacin da aka zo da Ma'iz wajen manzon Allah, qala lahu, sai manzon Allah ya ce masa la'allaka qabbalta, mai yiwa sun ba ne kai, aw gamazta, ko kuma ka dan zungure ta ne, ma'ana ka dan shahe ta ne, aw nazarta, ko kuma kallon ta dai ne kai. Qala la, ya ce a'a ya rasulullah, ya ma'aikin Allah. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin ya zo da riwayoyi mabambanta, zan kawo muku shi bi mukhtalafi riwayatihi. Wani ɗaya daga cikin sahabbai da ake ce Ma'iz, lallaɓiya ta kama sai yayi zina. Yanzu da yayi zina ba wanda ya gansa, kawai sai ya shiga cikin tashin hankali, ya kasa natsuwa. Ya ji shi in ba an tsaida masa da haddi ba, shi hankalinsa ba zai taɓa kwantawa ba. Ashe me ya kasa a wajen manzon Allah? Imani. An gane da kyau ko? Yanzu da ya zo wajen manzon Allah yana gaya masa ni na yi zina fa. Sai manzon Allah ya ƙyale sa. Dan manzon Allah ya ƙyale sa ne dan abin da manzon Allah ya so da ya tai kawai ya je ya tuba da tsakanin shi da Allah. Domin in kai zina tsakaninka da Allah babu wanda ya sani, ka tuba Allah yakan iya yahi maka. Inda ake cewa dole sai an maka haddi ne in aka kama ka kuma da shaidu ko kuma kai ka kawo kanka. Amma in babu wanda ya sani kana iya ka tuba, kai tawbatun nasuha, ka yawaita aikin alkhairi, mai yiwa Allah ya yahi maka. To manzon Allah ya so yayi haka ne, sai ya ƙara juyawa har sai da ya so huɗu yana maimaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya sau huɗu kenan ya shaida so nawa? Sau huɗu. Dama yana daga cikin shaidu na zina a samu shaidu guda nawa? Guda huɗu. To yayi shaida guda huɗu. Yanzu kenan an samu sharaɗi guda ɗai. Yanzu sharaɗi na biyu sai manzo Allah ya ce abika junun, kai mahaukaci ne, domin in shi mahaukaci ne babu haddi a kansa. Ya ce a lahiya ta lau. A wata riwayar ma sai da manzon Allah ya kirawo danginsa, wai wannan dan uwan naku lahiyar shilau baya da wata cuta? Suka ce a lahiyar shilau. Sai manzon Allah ya koma ga abu na biyu, mai yiwa akwai wasu wasi, kun san shedan yana iya sa mutum wasu wasi. Sai manzon Allah ya ce masa mai yiwa ba zina kai ba, sumbata ta ne kai, mai yiwa taɓin ta ne kai, mai yiwa kallon ta ne kai, shedan ya sa maka wasu wasi. Ce a'a ya manzon Allah, na yi da ita turmi da taɓarya, alƙalami da taddafa. Ina ya hoto ɓaro ɓaro ko? To a wannan lokacin sai manzon Allah ya ce to aje a tsaye mishi da haddi. Wannan shine kenan abin da wannan hadisi ke karantar da mu. Ɗaya daga cikin hanyoyin tabbatar da haddi na zina shine al-iqrar ko al-i'tiraf, dukkanin su ma'anar su guda, mutum ya tabbatar ma kansa da haka. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu yanda shari'a a shewai ko da yake ta hukunta yin haddi, ba daga cikin gurin ta ba ne ai ta yin irin wannan. Da za ka yi kai kaɗai Allah ya rufa maka asiri, ka je ka rufa maka kanka asiri ka tuba, sai Allah ya yi maka. Wannan shine kenan. Mala ya ce wa an Umar Ibn al-Khattab, daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu Allah ya dada shi, annahu khataba, yayi huduba, fa qala sai ce inna Allah ba'atha Muhammadan bil haqqi, lalle Allah ya turo da Muhammad da gaskiya, wa anzala alaihi al-kitaba, kuma ya sabkar da littafi a kansa. Fa kana fi ma anzala Allahu alaihi, sai ya kasance daga cikin abin da Allah ya sabkar masa ayatul rajmi, aya ta jiwa. Qara'naha, mun karanta wannan ayar, wa wa'ainaha, sannan kuma mun haddace ta, wa aqalnaha, kuma mun fahimce ta, mun gane mata da kyau. Farajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi jifa, wa rajamna ba'dahu, mu ma bayan sa muka yi jifa. Fa akhsha in tala bin nasi, ina tsoron in lokaci yayi tsawo bi zamani, fa akhsha in tala bin nasi zamanun, ina tsoron in zamani yayi nisa ga mutane, an yaqula qa'ilun, wani mai cewa ya ce Ma najidu rajma fi kitabillahi, ai babu ayar da ta yi bayanin ajihi mutum in yayi zina a cikin littafin Allah. Fa yadillu, sai su bace, bi tarki faridatin, dalilin barin wata farilla, anzalaha Allah, da Allah ya sabkar. Wa innar rajma haqqun, ku saurara, lallai shi jihar mutum idan yayi zina gaskiya ne, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, ala man zana, ga wanda yayi zina. Idza ahsana min ar-rijali wan nisa, idan har ya taɓa yin aure ko yana da aure daga cikin maza da mata. Wa idza qamati al-bayyina, idan dalili ya bayyana, aw kana al-habalu, ko kuma ciki ya kasance, aw al-i'tirafu, ko kuma mutum ya tabbatar ma kansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa guda biyu. Abu na farko, yana nuna muna ashe shi bayanin jiwa ga wanda suka taɓa yin zina ya zo a Alƙur'ani, ba ma a hadisi kawai ba. An gane ko? Sai dai Alƙur'anin yana daga cikin ayoyin da aka goge. An gane da kyau ko? Kuma nassin ayar shine wa ash-shaykhu wash-shaykhatu farjum idza zanaya farjumuhum albattata nakalan min Allah. An gane da kyau ko? Wash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albattata nakalan min Allah. Idan lattizuwa da lattizo, ma'ana wanda ya taɓa yin aure da wanda ta taɓa yin aure suka yi zina, to a jehe su. Wannan wani hukunci ne daga Allah, wata damƙa ce daga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ayar da a rubuce take ana karanta ta a cikin Alƙur'ani, amma daga baya sai aka goge karatunta, amma hukuncin ta yana nan. Mun taɓa yin bayani akan anwa'un naskhi, nau'in ayoyi, nau'in gogewa da ake. Akwai naskhu tilawati wal hukmi ma'an, sannan akwai naskhu tilawati faqat, akwai kuma naskhul hukmi ma'a baqa'i tilawa. Ya kasance an goge ayar daga Alqur'ani amma hukuncin tana nan, misalin wannan ayar. Ko ya kasance an goge karatun ayar, an gane da kyau ko? An goge me yake da suna hukuncin ayar, amma kuma ayar tana nan rubuce. Misalin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. In za ku haɗu da manzo, to duk in kun zo wajen su ku ba da sadaka kamin ku tashi. An gane da kyau ko? To daga baya ayar an goge ta, amma ana karanta ta. Sannan akwai wanda za a yi me yake da suna naskhu tilawati wal hukmi ma'an, babu ta a rubuce, sannan kuma a karance ma babu ta, babu ta a hukunce, a karance ma babu ta. Ita kuma wannan ayar misalin ta inda Aisha take cewa kana fi ma unzila min alqur'ani ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Ga wannan da aya ce alqur'ani ana karanta ta, daga baya aka goge ta, kuma hukuncin ma aka goge shi. To aya ta jiwa tana daga cikin wanda aka goge hukuncin, aka goge karatun, amma hukuncin yana nan. Abu na biyu, wannan hadisin yana nuna hukuncin jiwa yana tabbatuwa ne ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine bil bayyana, a samu dalili na shaidun mutum guda huɗu. An gane da kyau ko? Kowanne mutum kuma ya shaida ya gansu turmi da taɓarya. Hanya ta biyu shine bil habl, a samu mace da ciki kuma an san bata da aure, ko kuma mijinta babu shi nan, a ganta da ciki, ina an san da tabbas zai na ta yi ta samu me, ta samu wannan cikin. Abu na uku shine al-i'tiraf ko al-iqrar, mutum ya tabbatar da cewa shi yayi zina. Wannan su ne hanyoyin da ake tabbatar da zina har a kai ga yin hukunci. Mala ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, har yanzu daga Abu Hurairah Allah ya dada shi, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa idza zanat amatu ahadikum, idan baiwar ɗayanku ta yi zina, fatabayyana zinaha, sai zinarta ta bayyana, falyajlidha alhadda, to ya bulale ta bulala ta haddi, wala yutharrib alaiha, amma kada ya aibanta ta, ya ta zaginta, ya ta la'antar ta. Shine wala yutharrib, ay wala yal'anha wala yu'ibuha. Thumma in zanat, sannan idan ta ƙara yin zina, falyajlidha alhadda, ya ƙara bulale ta bulala ta haddi, wala yutharrib alaiha, haka kuma kada ya munanta ta, ya aibanta ta. Thumma in zanat athalitha, idan ta yi zina ta uku, Fatabayyana zinaha, zinarta ta bayyana, falyabi'aha, to ya sayar da ita, walau bi hablin min sha'rin, ko da ko da yaggiyar gashi ce. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wa hadha lafzu Muslimin, wannan lafazi na Muslim. Wannan yana bayanin haddi na baiwa. Baiwa ita ko bawa idan suka yi zina, su baya daga cikin hukuncin su a jehe su, bulala kawai ake musu. An gane ni kyau ko? Ba a jehe su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce idan bawan ka yi zina ko baiwa ka ta yi zina sau uku, to ka sayar da ita ko da ko a baka ya giya ta gashi ce, ma'ana babu alkhairi tare da ita, kai nisa da ita kada uquba kai ma ta shahe ka. Wannan sai nuna ashe duk mazinaci baya da alkhairi. Allah ya kare mu. Mala ya ce wa an Ali radiyallahu anhu qala, daga Ali Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aqimul hududa, ku tsayar da haddi, ala ma malakat aymanukum, akan abunda damar ku ta mallaka na bayo. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito sa, rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito sa, wa huwa fi Muslimin, amma a wajen Muslim mawqufun, hadisi ne mawqufi. Kenan riwayar Muslim, riwayar Abu Dawud da'ifiya ce, riwayar Muslim sahihiya ce, ta Muslim kuma ta zo mawqufiya, ma'ana maganar Ali ce ba maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kenan za mu ce sahihun mawqufan wa da'ifun marfu'an. Da an jingina shi ga manzon Allah da'ifi ne, da an jingina sa ga Ali sahihi ne. Malai ce wa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu, an karɓo daga Imran dan Husayn Allah ya dada shi, anna imra'atan min Juhaina, lallai wata mata daga cikin kabilar Juhaina, atat nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzon Allah, wa hiya hubla min az-zina, tana ɗauke da ciki na zina. Faqalat, sai ta ce, ya nabiyallahi, ya annabin Allah, asabtu haddan, ni wa haddi ya same ni, fa aqimhu alayya, ka tsayar min da shi. Fada'a nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam waliyaha, sai manzon Allah ya kira waliyinta, ma'ana majibincinta mai kula da ita. Faqala, sai ce, ahsin ilaiha, ka kyautata zuwa gare ta, ma'ana ka kula da ita. Fa idza wada'at, idan ta aihu, fa'tini biha, ka zo mini da ita. Fa fa'ala, sai ya aikata. Ma'ana sai da matar ta je ta aihu, a wata riwayar aka ce har ma sai da ta shayar da ɗanta nono ya kai yaye sannan ya zo da ita. Fa amara biha, sai manzo Allah ya umarni, fa shukkat alaiha thiyabuha, sai aka tsuke mata kayanta. Malamai suka ce an tsuke mata kaya ne don saboda kada al'aurata ta bayyana in ana jiwarta, shine kenan sai a tsuke kayan. Thumma amara biha, sannan sai umarni da ita, farujimat, sai aka jehe ta. Thumma salla alaiha, sannan sai mata sallah. Faqala Umaru, sai Umar ya ce, atusalli alaiha, shin za ka yi mata sallah ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah, wa kad zanat, alhali ta yi zina? Faqala, sai manzo Allah ya ce, laqad tabat taubatan, haƙiƙa ta yi wata irin tuba, law qusimat baina 70, da a ce a raba ta tsakanin mutum 70 min ahlil Madina, daga cikin mutanen Madina, lawasi'atuhum, da ta yalwace su, da ta ishe su. Wa hal wajadta afdala min an jarat bi nafsiha lillah, ya kai Umar, harshen zaka iya ka samu wanda ya hita, zaka iya ka samu wanda yahi wanda ya ba da kanshi ga Allah? Shin ma'ana akwai wanda ya kai wanda ya zo ya kawo kanshi ga Allah? Ma'ana ta san da cewa kashe ta za a yi ta kawo kanta, ai ka san ko babu wanda ya kai ta. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ina wannan hadisi a taƙaice wata mata ce ta yi zina har ta ɗauki juna biyu, da sai daga baya ta zo shan manzon Allah da cikin na, ta ce, ya manzon Allah, haddi ya same ni, a tsaye min da shi. To da yake tana ɗauke da juna biyu, shi kuma ka'ida ne in mace na da ciki ba a yi mata haddi har sai ta aihe abin da yake tare da ita. Dan saboda in an yi mata haddi, mutum nawa aka kashe? Mutum biyu. An gane ko? Allah kuma yana cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. Shi yaron baya da laihin komai, to dan me za a kashe su tare? A sai ta aihe shi sannan ita mata haddin ta ita kadai. Wannan shine kenan ka'ida. Kenan lokacin da ta aihu, hatta ma yaye dan, ma'ana yaro ya sha nono ya koshi, sannan ta zo aka tsayar mata da haddi.
Bayan manzon Allah an yi mata haddin ne, sai manzon Allah ya daidaita zai mata sallah. Sai Umar yake cewa za ka yi mata sallah bayan mazinaciya ce? Sai manzon Allah ya ce ma Umar, ai ta yi tuban da da a ce a raba shi ga mutum 70 da ya ishe su shiga aljanna. Kuma daga cikin ma mutanen Madina, in an ce mutanen Madina ana nufin sahabban Madina ko? Inda a lokacin manzo Allah ke magana. Da za a raba ta ga mutum 70 da ta ishe su shiga aljanna. Dan saboda girman tuban. Manzo Allah ya ce shin kana ganin akwai wanda ya kai wanda ya kawo kanshi da Allah? Tana iya ta ɓoye ba wanda ya sani ta ci gaba da rayuwarta, amma ta hihita a zo a yi mata hukunci. Wannan yana nuna me? Yana nuna imaninta. Wannan hadisin yana nuna ashe shi haddi in aka tsayar ma mutum da shi ba aibi ba ne a gare sa, wankan tsarki ne aka masa. An gane ko? Musamman kuma in shi ya kawo kansa, yana nuna mai yiwa dalilin wannan Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama. Amma mafi yawancin malamai sun tayi akan cewa al-afdal, abun da yahi ga wanda yayi zina ko wanda yayi wani laifi wanda za a tsayar masa da haddi, babu wanda ya sani, abun da yahi shine yayi tuba taubatan nasuha, yawaita aikin alkhairi. An gane da kyau ko? Amma idan ya ga cewa takan iwa ya ci gaba da laihin nan gaba, to abin da yahi alkhairi shine ya zo a tsayar masa da haddi, don da an masa haddi shikenan ya wanke daga laihin kenan, nan gaba ba zai yi ba, ba zai yi laihin ba tunda har an kare, har an kashe sa. Ba san ko an gane da kyau ba. Malamai suna fasar hadisin Ma'iz ya kawo kansa ne dan yana tsoron in ya ci gaba da rayuwa ya ƙara yin wata me, ya ƙara yin wata zina. To dan saboda rayuwar tasa ta zo ƙarshe ne, dan kada ya ƙara irin wannan laihin, ya kawo kansa ya ce a yi masa haddi dan ya huta. An gane da kyau ko? Kenan ko kai ba amin ba, in Allah ya jarabce ka da irin wannan musiba ta yawan zina, ka san inda ake tsaye da hukunci na addini. In dai har kana son ka tsira lahira, ka je a yi maka haddin ka huta. Don an maka haddin ka wanke, amma in ka ci gaba da rayuwa, mai yiwa ka mutu ma a cikin me, a cikin zinar. Wanda ko ya mutu a cikin zina ko babu shakka akan cewa dan wuta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Mazinaci bar zai taɓa yin zina ba lokacin da zai zina yana tare da imani. Ashe sai nuna cewa az-zina wal imanu la yajtami'an. Zina da imani ba sa haɗuwa, in an samu guda to guda yana tahiya. Allah ka tsare mana imanin mu. Mala ya ce wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ma qala, daga Jabir dan Abdullah Allah ya da su shi da ma'aikinsa ya ce rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam rajulan min aslama. Manzon Allah ya jehe wani mutum daga cikin mutanen kabilar Aslam, wa rajulan min al-yahudi, da wani mutum daga cikin Yahudawa, wa imra'atan, da wata mata. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa qissatu rajm al-yahudiyyain, qissar jihar Yahudawan nan fi sahihaini ta zo a cikin Bukhari da Muslim min hadisi Ibn Umar, a hadisin Ibn Umar. Wannan hadisin yana bayanin wasu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin waɗanda manzon Allah ya zartar ma hukuncin kisa, wani daga cikin kabilar Aslam da wasu Yahudawa guda biyu, wanda malamai sun tattara adadin waɗanda aka ma hukuncin jihuwa na zina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su wuce mutum guda biyar zuwa shidda ba. An gane ko? Na farko ita ce kissa ta Ma'iz, mun ganta. Na biyu su ne wasu Yahudawa guda biyu, mace da namiji, da suka yi zina, aka tsayar musu da haddi, su biyu kenan, uku kenan ko? Sannan akwai wagga matar da muka wuce wadda ta zo da cikinta, nawa kenan? Hudu. Sannan wancan yaron da muka kawo a hadisi, ɗan aiki da ya yi zina da matar ubangidansa. An gane ko? Sai zamanto su nawa kenan? Su biyar. Wannan su ne ya tabbata a tarihi na hukunci a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi ma hukuncin me? Da aka yi ma hukuncin me? Hukuncin jiwa, haddi na zina, na jiwa. Wannan kun me yake karantar da mu? Sai nuna mun da cewa ashe shi musulunci ba yana so ba ne a ta jehe mutane. Ya sa wannan ne dan me? A bi gawa dan mai rai me? Dan mai rai ji tsoro. An gane da kyau ko? Kuma wannan ya nuna cewa ashe da ana wannan shari'a ana tabbatar da ita, Da wannan zai jawo dalilin karantar wannan cutar ta zina. A nan ne muke miƙa, muke jinjina ga gwamna na wannan jiha ta Yamai, Allah ya ƙara masa lahiya, ga jan ƙoƙarin da yake gabatarwa ga abin da ya shahi rage baɗala a cikin birnin Yamai. Ba a jima ba akwai wani labari da na gani na fatiri da aka yi, har ma daga cikinsu dalilin wannan ya jawo an liƙe otel guda uku, wanda dalilin liƙe su ba abin da ake in ba fasadi ba. Inda da aka je a otel kin guda uku an isko 'yan mata ne, wasu daga cikinsu ƙanana ne, ba su ma wuce shekara 12 ba. Akwai ma waɗanda suna da ciki. Akwai ɗakin da aka isko wani namiji da 'yan mata guda biyar kuma lattizo. Daga cikin 'yan matan kuma akwai wanda suke ƙasa ga shekara 18. Wannan otalkin guda ukun gaba ɗaya an liƙe su. Bayan wannan duk 'yan matan da aka kamo, yanzu akwai wata ONG da aka suka buɗa wanda za a koya musu aikin hannu, wanda ko da an sake su za su dogara da kansu, in ma suna ba da uzurin suna zina ne don neman abin da za su yi, za su ciyar da kansu. Da Allah wannan alkhairi ne ko ba alkhairi ba? Babban alkhairi ne. Ni abu mafi girma abin da ya birge ni shine wannan ONG da aka buɗa wanda za a taimaka musu a koya musu aikin hannu. Kenan dai a gobe in an kama ki a zina an san ba yunwa bace ta kai ki, me ya kai ki? Jaraba ta kai ki ko? Wannan shine kenan. Muna fatan Allah ya ƙarfafa musu, sannan kuma ya yawaita mana irin waɗannan gwamnoni. Wannan shine kenan. Mala ya ce wa an Sa'id ibn Sa'ad ibn Ubadah radiyallahu anhu ma qala, daga Sa'id bin Sa'ad bin Ubada Allah ya dada shi ya ce, kana baina abiyatina ruwaijilun da'ifun, ya kasance a tsakanin ɗakunan mu akwai wani mutum, wani ɗan mutum mai rauni. Ruwaijil tasghir ne na rajul, an gane ko? Tasghir kuma ana yin shi wataran littahqir, wataran kuma lishafaqa. Ana yin tasghir ne a maida mutum ɗan ƙarami dan tausayin da yake ba mutane, ko kuma dan nuna shi ba komai ba ne, dan kaskantar da shi, dan wulakantar da shi. An gane ko? To a nan an kawo shi ne dan saboda min babu shafaqa. Akwai wani mutum, wani dan mutum, an gane ko, ko wani dan namiji, da Hausa dan suke sa ko, da an sa maka dan kina ana nuna an dan rage maka. Akwai wani dan malami yana nan mai magakkan murya. Ai ba ɗaya ba ne da a ce maka akwai wani malam yana nan, ba ɗaya ba ne ko? To wannan shi ne, kun ga larabci ma akwai balaga. Wannan shi ne kenan. Akwai wani ɗan mai kuɗi. Jayyid. Kenan da'ifun, mai rauni, ma'ana kenan tana iya lau tana kasa ke gare sa, ko kuma baya da cikakken lahiya, ko yana da wani taɓin hankali ko abin da ya kama da haka. A taƙaice dai mai rauni. Fa khabatha bi amatin min ima'ihim, sai yayi zina da wata baiwa daga cikin bayinsu. Kun ga zina tana ɗaya daga cikin alkhubus, ma'ana ƙazanta, yadda ake siffanta zina. Sai yayi ƙazanta, ma'ana yayi zina da wata baiwa daga cikin bayinsu. Fa zakara dhalika Sa'dun li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Sa'ad ya ambata ma manzon Allah haka. Fa qala, sai manzon Allah ya ce idribuhu haddahu, ku bige sa haddinsa, ma'ana ku yi masa haddinsa na bulala nawa? Bulala 100. Faƙalu, sai suka ce ya Rasulallah, innahu adhafu min dhalika, ai wannan ya masa yawa, shine ma'ana innahu, haka za a fassara shi, za a yi tarjama ce ma'anawiya ba harfiya ba. In ai wannan ya bugun bulala 100 ya hi ƙarhin sa, an gane ko? Faqalu, faqala, sai manzo Allah ya ce khudhu ithqalan fihi mi'atu shimrakhin, to ku ɗauki ithqal. Ithqal ita ce rabtar dabino. Fihi mi'atu shimrahin, wadda a cikinta akwai tsuma guda 100. An san tsuma ko? Zangarniyar dabino ba tana da tsumogi ba, an gane ko? Wanda ɗiyan dabinon nan suke, to wadda take da ɗa 100 a ciki. Sun madribuhu bihi darbatan wahida, sannan ku yi masa bugu guda da wannan zangarniyar. Fa fa'alu, sai suka aikata. Rawahu Ahmad, Ahmad rawaito sa, wan Nasa'i da Imam Nasa'i, wa Ibn Majah da Ibn Majah, wa isnaduhu hasan, sanadin sa hadisi ne hasan, lakin ikhtalafa fi waslihi wa irsalihi, sai dai an samu saɓani game da isalinsa da mursalancinsa, sai dai hadisi ne hasan kenan.
Kenan wannan hadisin wani mutum ne mai rauni mara lahiya yayi zina da wata baiwa. To shine sai aka kawo ƙara ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce a masa haddi, a bulale sa bulala 100. Suka ce a ya masa bulala 100 ai mutuwa zai yi, domin bulala 100 sun hi ƙarhin sa. Sai manzon Allah ya ce to ku ɗauki rabtar dabino mai tsumagiya mai zangarniya guda 100, sai ku yi masa bugu guda. An gane da kyau ko? Akwai ciwo ko ba ciwo? Akwai ciwo. Rabtar dabino ɗa guda aka bige ta bige ka da ita akwai ciwo. To shi dan saboda a sauƙaƙa masa abun ne, dan kada ya kai ga mutuwarsa, rasa rayuwarsa, sai aka ce ai a haɗe su wuri guda a bige sa. Shi dai haddin sai an yi ne, sai an tsayar da shi. An gane da kyau ko? Wannan hadisi har yanzu yana ƙara fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin kisar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, da ya yi alƙawalin ya ce in ya samu lahiya sai ya yi ma matarsa bulala, sai ya bulale ta. Dalilin sai da gashin ta da ta yi, wanda ita kuma ta yi ne don saboda a samu abinci, kuma yana ganin bai dace ba a ce ta yi wannan, domin baya halatta mace ta sai da gashinta. To ya ce in ya samu lahiya sai ya bulale ta, sai ya bulale ta. To shi ma haka da ya samu sauƙi, don saboda rantsuwar da ya yi tawalwali ba sai ya yi kafara ba, sai Allah ya ce me yake da suna, wa khudh bi yadika dirsan ko fadrib bihi wala tahnath. Karki me yake da suna icce mai rabta guda 100, sai ka bige ta dan saboda ka hudda kafarar rantsuwar da kai. Wannan shine kenan. Sannan wannan hadisin yana nuna idan aka zo tsayar da haddi ana lura da halin mutum. In aka san da in aka masa haddi zai iya kai ga mutuwarsa, to abin da za a yi shine a rage haddin yanda ba zai kai ga mutuwarsa ba, domin ba mutuwa ake so yayi ba, ladabtar da shi ne ake so a yi. Kenan misali saurayi wanda aka gan shi baya da lahiya, baya da ƙarfin jiki, bulala 100 za su masa yawa, sai a yi irin yadda aka ma wannan. Wannan yake nuna cewa almashaqqatu tajlibu at-taysir, ma'ana in aka samu tsanani sai ya jawo mutum sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Mali ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Ibnu Abbas Allah ya dada su shi da ma'aifinsa, annan nabi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah kala ya ce, man wajadtumuhu, duk wanda kuka same sa, ya'malu amala qaumi Lut, yana aikin mutanen Lut. Me aikin mutanen Lut? Shine liwadi. An gane ko? Faqtulul fa'ila, to ku kashe mai aikatawa, wal maf'ula bihi, da wanda ake aikatawa da shi. An gane da kyau ko? Wa man wajadtumuhu waqa'a ala bahimatin, duk wanda kuka same sa ya afka ma wata dabba, ana yana zina ko yana maɗigo da wata dabba, faqtuluhu, to ku kashe sa, waqtulul bahima, ita ma dabbar ku kashe ta. Rawahu Ahmad, Ahmad rawaito wannan hadisin, wal arba'a wa rijaluhu muwaththaquna, marawaitansa yardaddu ne, illa anna fihi ikhtilafan, sai dai akwai dan saɓani. A taƙaice dai hadisi ne hasan yuhtajju bih. Wannan hadisin yana bayanin haddi na liwaɗi. Malamai sun yi saɓani tsakanin kisa da liwaɗi, wanne ne yafi wani girma? Bayan ittifaƙin su akan cewa mafi girman lahi shine me? Shirka. To sun yi saɓani bayan shirka wanne lahi ne yafi girma, zina, liwaɗi ko kuma kisa. An gane da kyau ko? Bayan kuma sun yi ittifaki akan cewa liwaɗi ya hi zina muni. An gane da kyau ko? Wannan kawai ya ishi liwaɗi muni. Wannan hadisin yana bayanin hukuncin mai liwaɗi. Hukuncin sa shine a kashe sa. Ya za a kashe sa? Kaifiya yanda za a kashe shi nan ne malamai suka samu saɓani. Amma malamai sun yi, wasu malamai, wanda kuma wannan ita ce magana wadda take mai mafi ƙarhi, wallahu a'lam, za a yi musu irin abin da Allah ya ma mutanen Lot wanda suka fara laihin. Za a dibi wuri wanda ya kowanne tsawo a cikin garin, an gane ko? Sai a hau da shi can sama. In dutse ne a diba in dutse ne, in bene ne a diba in bene ne. Idan aka je da shi can sama sai a sako sa, ana sako sa kuma sai a ratato sa da duwatsu, yana faɗuwa duwatsun su yi ne, duwatsun su taushe shi. Wannan kamar yadda Allah ya mame, an gane da kyau ko? Waja'alna aliyaha safilaha Jayyid. Muka sanya ƙasanta ta koma sama, sannan muka yi musu da ruwan duwatsu. Wannan shine kenan me yake da suna hukuncin da za a yi musu. Wannan kuma shine hukunci mafi muni. Allah ya kare mu. Ina ji na sha gaya muku wannan kauli na Ibn Sirin, yake cewa a cikin dabbobi, ya ce ko a cikin dabbobi ba dabbobin da ke luwaɗi in ba dabbobi guda biyu ba. Yace kuma su ne mafi munin dabbobi, shine aladai da kuma jaki. An gane ku? Su kaɗai ke yin liwaɗi a cikin dabbobi, amma in ba shi ba sauran dabbobin ba sa yin liwaɗi, namiji ya nemi namiji. Kun ga wannan shine ashe sirri na yaɗuwar liwaɗi a ƙasashen Turawa, cin mi cin alade ko? Wannan shine domin nama yana da tasiri ga ɗabi'ar mutum. An gane da kyau ko? Tunda ya zo a hadisi manzo Allah ya siffanta tsananin da ke ga Yahuda na yau, na Laraba na yawan faɗa da alaƙar su da raƙumma. Kusan raƙumma suna da rikici sosai, suna da taurin rai. Sai manzo Allah ya siffanta taurin rai Larabawa da mu'amalar su da mi da raƙumma da cin nama su da abin da ya kama da haka. Wannan shine kenan. Allah ya kare mu ya raba mu da wannan bala'i. Abu na biyu shine hukuncin wanda ya yi zina da dabba. Za a kashe shi kuma a kashe ni, a kashe dabbar, domin dabbar ba ta ciyuwa, to wanda ba ta ciyuwa kuma me za a yi da ita? Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Ibn Umar Allah ya dada su shi da ma'aifinsa, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam daraba, lalle manzon Allah yayi bugu, wa garraba kuma ya kauratar, wa anna Aba Bakrin daraba, haka Abubakar shi ma yayi bugu, wa garraba kuma ya kauratar. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito sa, wa rijaluhu thiqatu, marawaita wannan hadisin tabbatattu ne, illa annahu ikhtalafa fi raf'ihi wa waqfihi, an samu saɓani ga hadisi marfu'i ne ko kuma mawqufi ne, ma'anan maganar Ibn Umar ce ko kuma a'a an ɗaukaka ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bugun da ake nufi shine bulalar da ake yi ta guda 100 ga wanda ya zina bai taɓa aure ba, bulala 100 da ake masa da kuma kasan da ake sa ta shekara guda. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mukhannathin min ar-rijal. Manzon Allah ya la'anci maza masu kama da mata, wal mutarajjilati min nisa, da kuma mata masu ƙoƙarin kamanceceniya da maza. Wa qala, ya ce akhrijuhum min buyutikum, ku hutar da su daga gidajenku. Rawahu al-Bukhari, Bukhari da Muslim suka rawaito, Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Malamai suka ce kullu dhanbin wusifa bil la'ni fa huwa kabira. Duk laihin da aka siffanta shi da la'anta, in ma ta Allah ko ta manzo, to yana nuna babban laihi ne, Allah ya kare mu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idfa'ul hududa ma wajadtum laha madfa'an. Ku tunkuɗe haddi matuƙar kun samu dama. Akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya hutar da shi, wa isnaduhu da'ifun, sai dai sanadinsa mai rauni ne. Wa akhrajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya hutar da shi, wal Hakim da Imam al Hakim, min hadithi Aisha radiyallahu anha, daga hadisin Aisha, bi lafzi, da lafazin idra'ul hudud anil muslimina mastata'tum, ku kawar da haddi, ku tunkuɗe haddi daga musulmai matuƙar kun samu iko. Wa huwa da'ifun aidan, shi ma hadisi ne har yanzu mai rauni. Wa rawahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito sa, an Ali, daga Ali radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, min qawlihi, daga faɗin sa, idra'ul hudud bishubuhati. In akwai mai lotis kusa, nawa ya kare shi, a kawo mini lotis mushuwar. Ku tunkuɗe haddi idan shubuha ta samu daidai gwargwadon iyawarku. Wannan hadisin yana bayani ne akan dukkan shi dai riwayat kinsa mai yake da suna da'ifai ne, amma sai dai yana daga cikin hadisan da malamai suke cewa alhadithu da'ifun lakin al'amala alaihi. Hadisi da'ifi ne amma aiki yana a kansa, domin haka ne manzon Allah yake yi, haka sahabbai suke. Idan aka samu wata shubuha a wajen hukunci to ba a zartar da shi. Babban misali shine idan mai gida ne da me yake da suna da mai gidansa, yaro ne da mai gidansa suna aiki a shago guda, sai yaron ya ma mai gida sata. A hukunci a shari'a in aka zo Wannan yaron ba za a zartar masa da hukuncin yanke hannu ba, sai dai a wani abu na ladabtar da shi. Don mi? Dan shubuhar da ke da kwai ta mi, ta mai yiwa ana zaluntar shi ne yayi ne ya ɗauki haƙƙinsa. An gane da kyau ko? Ita ce shubuhar. Ko mata idan ta ma mijinta swata, ko ɗa idan ya ma baban shi ne, baban shi swata, akwai shubuha ta mai yiwa ba a bashi haƙƙinsa da kyau ne wannan. An gane ko? Ba a yanke musu hannu. To wannan shi ake ce ma shubuha. A samu wani ɗan rikici. Sai sa za ku gani zina, in aka zargi mutum da zina, mutum uku su ce sun shaida sun gani turmi da taɓarya, guda zai ce a'a ni da na zo dai na isko suna sa kaya. To shikenan ba za a zartar da hukuncin ba. Don me? Don wannan shubuha ta wannan na hudun bai gani ba. An gane ko? Sai nuna cewa har yanzu musuluncin wai ba su yake ba ai ta kashe mutane, ba su yake ba ai ta katse ma me, ai ta katse ma mutane hannu. Allah ya ganar da mu. Mu liƙe da wannan hadisin. Malai cewa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Umar Allah ya dada su shi da ma'aifinsa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ijtanibu hadhihi alqazurat, ku nisanci wannan ƙazamtar. Subhanallah, ku nisanci wannan ƙazamtar allati naha Allah ta'ala anha, wadda Allah yayi hani akanta. Faman alamma, duk wanda ya hwada a cikin wannan laihin, a nan ƙazamtar ana nuhin me? Ana nuhin zina ko liwaɗi, dukkanin suna cikin ƙazurat. Duk wanda ya faɗa a cikin wannan, talallabiya ta kama sai ya faɗa a ciki, falyastatir bi sitrillahi, to ya suturta ma kansa da suturcin Allah. Ma'ana ba wanda ya gani, to ya je ya ruha ma kansa asiri ya yi shiru. Wal yatub ila Allah ta'ala, ya tuba zuwa ga Allah. Fa innahu man yubdi lana safhatahu, domin duk wanda ya nuna mana huskarsa shine safha, ma'ana duk wanda ya bayyana a gare mu huskarsa, duk wanda huskarsa ta bayyana a gare mu, ma'ana duk wanda muka kama sa da dalili na yayi, nuqim alaihi kitaballahi azza wa jalla, za mu tsayar masa da littafin Allah. Rawahu al-Hakim, Hakim rawaito wannan hadisin, wa huwa fil Muwatta, wannan hadisin yana a cikin Muwatta, min mursali Zaid ibn Aslam, daga mursal na Zaid bin Aslam. Wannan hadisin ne yake nunawa? Kamar yadda muka faɗi a can baya, idan talallabiya ta kama ka ka fada a cikin wannan ƙazamtar ta zina ko liwaɗi, ba wanda ya sani, ba a kama ka ba, to ka je ka suturta ma kanka, ka tuba ga Allah Maɗaukakin sarki. Amma da an kama ka sai an yi ne, sai an tsayar da haddi. Wannan hadisi har yanzu yana nunawa laihin da aka zo aka yi gahili kiri-kiri mutane na gani ya yi girma a wajen Allah fiye da laihin da aka yi ne, aka yi da ɓoye. Domin laihin da aka yi mutane na gani, na farko ba a ji kumyar Allah ba, na biyu ba a ji kumyar me ba, mutane ba. Bayan wannan kuma kamar an nuna ma wani shi ma ya yi ne, shi ma ya zo ya yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati mu'afa illa al-muhajirin, illa al-mujahirin. Dukkanin al'ummata Allah yana yahe musu, yana musu afuwa idan suka yi laihi wataran koda ma ba su roƙe sa ba. An gane ko? Sai dai masu bayyana laihin nasu, su wannan Allah baya musu afuwa sai ya kama su da wannan laihin. An gane da kyau ko? Ashe shi yasa wannan yaƙin da ake yi na kama masu shaye-shaye da masu kaɗe-kaɗe da raye-raye akan hanya da muka kira a yi, muna kiran wannan ne don saboda yin sa ga hili yana iya ƙara jawo wanda ba su yi su ma su yi. Amma ɓoyewa a yi sa yakan iya taƙaita abun. Amma fa hannunka mai sanda, ko da yake ko an ce bayyana wanda ya laihi a bayyana ya hi girman zunubi fiye da wanda ya sa a ɓoye, ba shi ke nuna ba wanda yake a ɓoye ya ci bulus. Domin ya zo a hadisi mai ban tsoro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'arifanna aqwaman ya'tuna yawmal qiyama bi hasanatin amsali jibali Tihama. Ranar alqiyama bazan taɓa sanin wasu mutane ba, ma'ana kada ma su zo a wurina wasu mutane waɗanda za su zo a ranar tashi alkiyama da lada mai yawa kawar misalin dutsen Tihama, wasu manya-manyan duwatsu ne, kawar misalin wannan lada za su zo da ita a ranar tashi alkiyama, ladar da take iya dalilin shiga su aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fa yaj'aluha haba'an mansura, Sai Allah ya sanya wannan ladar ta zamanto kura abun shekewa, ya lalata ladar gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, sifhum lana ya rasul, jallilhum lana, siffanta mana su, bayyana mana su, su wane ne? Sai manzo Allah ya ce, ulaika alladhina idza khalaw bi maharimillahi intahakuha. Su ne waɗanda idan suka keɓanta da sabon Allah sai su ta aikawa, su ta abkawa. Ma'ana su ne waɗanda a zahiri za su nuna muku mutanen kirki ne, amma da sun ɓoye ba mai ganin shi kenan sai su ta ne, sai su ta abin da suke yi. Wallahi wannan hadisin akwai tsoro sosai a cikin a tattare da shi. Daga mutum mutunan kirki, amma in ya ɓoye abin da yake da salularsa, ko wanda yake mai shaye-shaye akan hanya ba yinsa. Kaga mutum mutunan kirki, amma da zaka bashi amana ta dukiya, baka san yadda zai yi da ita ba. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Ashe in ka kasance a zahirinka da baɗininka duka ɗai, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Suna iya su ɓoye ma mutane in suna wani sabon Allah, amma ba sa ɓoye ma Allah. Suna kumyar mutane amma ba sa kumyar wa, amma ba sa kumyar Allah Maɗaukakin sarki. Wa idza khalawta bi ribatin, wa idza khalawta bi, idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib. Idan kake banta kada ka ce ba mai ganinka, ka ce wa yana ganinka? Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan Allah ya ba mu ikon nisantar sabon Allah na bayyane da na ɓoye. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.